تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Rabi'un al-Akhir, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirar Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen suratu Sajada. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a farkon suratul Ahzab. Suratul Ahzab ita ce sura ta 33 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana da ayoyi 73. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Wala tuti'il kafirina, kuma kar ka yi wa kafirai da'a, wal munafiqina, da munafikai. Inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani ne mai hikima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, kuma ka bi abin da aka yi maka wahayin shi daga Ubangijinka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah ya kasance mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zamo abin dogaro. Suratul Ahzab sura ce wadda aka sabkar da ita a Madina, da ittifaƙin malamai babu saɓani cewa Suratul Ahzab madaniya ce. Sannan Suratul Ahzab babu saɓani a wajen lissahin ayoyinta cewa ayoyinta 73 ne. Kenan masu ƙidaya ayoyi ba su yi saɓani wajen lissafa ayoyin Suratul Ahzab. Suratul Ahzab a jerin surorin Alkur'ani, kamar yadda muka ambata, ita ce sura ta 33, amma a jerin sabkar surori ita ce sura ta 19, ita ce sura ta 90 a ɓangaren sabkar da surori, domin Suratul Ahzab an sabkar da ita ne bayan sabkar da Suratul Anfal, kamin Suratul Ma'ida. Kenan bayan ta ne aka sabkar da Suratul Ma'ida. Sannan Suratul Ahzab an rubuta ta da kalmomi kalma 1280. An rubuta ta da haruffa kusan harafi 5796. Suratul Ahzab sura ce wacce take magana akan wato maudu'ai daban-daban. Ta yi magana bisa kan maudu'i na huskantarwar shari'ar musulunci da kuma ladubba na musulunci. Ta yi magana akan abin da ya shahi hukumce-hukumce wanda Allah ta'ala ya tsara a cikin shari'an shi. Sannan ta yi magana akan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ababe waɗanda yake ɓanta da su, da kuma darajantawa da kimantawa da Allah ta'ala ya yi mashi, matsayin da Allah ta'ala ya bashi. Don haka Suratul Ahzab, wannan sunan shine suna tilo ƙwara ɗaya wanda aka santa da shi, shine Suratul Ahzab. A cikin littafan tafsiri da littafan hadisi da littafai na ulumul Qur'an ba a santa da wani suna ba sai wannan sunan Suratul Ahzab. Wannan sunan nata na Al-Ahzab yana nuni ne akan wani maudu'i daga cikin maudu'an da ta tattauna akan shi.
Shine ta tattauna bisa kan wato Ghazwatul Ahzab, wanda ake ce ma Ghazwatul Khandaq. Kenan yaƙi wanda yake mashuhuri daga cikin sanannun yaƙi a musulunci, yaƙe-yaƙe a musulunci wanda suke mashahurai. To yana cikin mawdu'an da wannan sura ta yi magana a kai, ta yi magana a kan shi. Suratul Ahzab wato sura ce wadda kamar yadda aka rawaito daga Ubay ibn Ka'ab, yana ganin cewa da suratul Ahzab ta hi suratul Baqara tsayi, kuma ta hi suratul Baqara wato girma a wajen yawan ayoyi, amma daga baya kenan ta dawo haka. To me yasa ta dawo haka? Allahu a'lam. Wasu malamai sun ce dalili shine saboda an shahe hukumce-hukumcen wasu ayoyi da yawa daga cikinta wanda da akwai, kamar yadda shi Ubay da ya ba da labari ya ce cikin ayoyin da muka karanta a cikinta aka shahi akwai ash-shaykha ash-shaykhu ash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah, da akwai wannan. To wasu na ganin shahi ayoyin ne aka yi daga baya, aka shahe hukuncinsu, aka shahe tilawansu. Wasu kuma suna da ra'ayin cewa abin da ya sa da Ubay yake ganin tahi suratul Baqara tsayi shine saboda shi shine yake sanya wasu ayoyi a cikin lissafin ayoyin suratul Ahzab alhali ba su ciki. Kamar yadda lissahin sahabbai wajen ayoyi sannan nan abu ne a tarihi cewa ba lissahi iri ɗaya ba ne. Akwai sahabi wanda zai lissafa wasu ayoyi cikin wasu surori, wasu kuma ya lissafa su cikin wasu surori, gwalgwadon wato abin da ya ga dacewan shi cikin. To amma kuma bayan tattara mushaf, wannan sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan wannan alƙur'anin da yake gaba gare mu cewa shine alƙur'anin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da ragi ba kuma ba tare da ƙari ba. Allahu alam. Da haka suratul Ahzab kenan, kamar yadda sauran surori na alƙur'ani ake buɗa su da salo ɗaya daga cikin salo guda 10 wanda mun sha ambata shi a farkon tafsirin kowace sura idan mun zo. To cikin wannan salo guda 10 wanda ake buɗe surorin alƙur'ani, wasu surorin kaga Allah ya buɗe farkonsu da rantsuwa, was-safati saffa, wadh-dhariyati dharwa, wan-najmi idha hawa, wad-duha, wal-layli da sauransu. Wasu kuma surorin Allah ta'ala ya buɗe su da harfa kuraman baƙaƙe, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ha mim, yasin, taha, sad, qaf da sauransu. Wasu surorin kuma Allah ta'ala ya buɗe su da kira. To suratul Ahzab tana daga cikin surorin da aka buɗe su da kira. Ya zama kenan suna cikin surori wanda aka buɗe da usulubin nida, kamar yadda zaka ga farkon ta kai tsaye ya Allah ta ya faɗi. To haka ma suratul Ma'ida Allah ya buɗe ta da nida'u. Allah ya ce ya ayyuha allazina amanu awfu bil uqud. Haka ma suratul Nisa an buɗe ta da annida'u. Allah ya ce ya ayyuhan nas taqu rabbakum. Haka ma suratul Hajj an buɗe ta da annida'u. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Haka ma wannan sura da ke gaban mu suratul Ahzab, kaga Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Haka ma suratul Mumtahana ya ayyuhal ladzina amanu. Kaminta kuma akwai suratul Hujurat mai ita ma ya ayyuhal ladzina amanu. Sannan suratul Talaq Allah ya buɗe ta da ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Suratul Tahrim ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim. Sai ragowan surori guda biyu, suratul Muzammil da suratul Muddathir, ya ayyuhal muzammil da ya ayyuhal muddathir. Surori guda 10 daidai a cikin Alkur'ani waɗanda Allah ya buɗe su da annida'u, an buɗe su da ya. Cikin goman nan zaka samu akwai wanda aka buɗe da ya ayyuhal ladzina amanu, akwai wanda aka buɗe da ya ayyuhan nasu, akwai wanda aka buɗe da ya ayyuhan nabiyyu ko muzammil ko muddathir.
To suratul Ahzab ɗaya ce daga cikin surorin da aka buɗe su da annida. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, kamar yadda irin wannan kiran ya maimaitu a farkon suratul Talaq da farkon suratul Tahrim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, mai daraja, mai matsayi. Na haka wannan kiran da Allah yi wa annabi nida'u tashrifin ne wa ta'zim, kira ne na girmamawa da darajar tashi. Ya ayyuhan nabiyyu, dama kuma Allah ta'ala sau da yawa irin wannan salon yake amfani da shi wajen kiran annabin shi, ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ko ya ce ya ayyuhan rasulu. Sabanin sauran annabawa, idan Allah zai kira sauran annabawa yana kiran su kai tsaye da sunayensu: ya Adamu sukun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu hubitu bi salamin minna, ya Ibrahim a'rid an hadha, Yusuf a'rid an hadha, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Amma shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da za a zama miliyan guda a ce ka karanto aya wadda ta ce ya Muhammad, da sai dai a janye kana ji kana gani ba ta karantuwa. Domin Allah ta'ala bai kira annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani da ya Muhammad, ba wannan zancen. Shi yasa tunda Allah ya girmama annabi bai kira shi ba haka, to ba daidai ba ku zakirai ku zo kuna kiran shi haka, ya Muhammadu ka kula da daidai ba. Muna ganin duka malamai suna cewa cikin Alkur'ani Allah ya girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kira shi ba da irin wannan kiran. To me yasa kai zaka zo titi kana kiran shi hakan kuma kana rawa kamar biri? Don haka ba daidai ba. Yana cikin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata Allah ta'ala ya mai. In kaga an ambaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunan shi Muhammad cikin Alkur'ani, to zaka tarda ba kiran shi ba ne ake. Kawai labari ne Allah yake badawa. Cikin wannan salon kuma na ambace shi da Muhammad ta ba da labari don a tabbatar ma da asalin sunan shi kenan wanda ya dace. Akwai sunan asali, Allah ya san da shi. Amma in zai kiran shi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ya ce ya ayyuhan rasul. Shi yasa a cikin wannan sura, suratul Ahzab, sau 15 aka kira shi da annabiyu, kamar yadda sau 13 aka kira shi da ar-rasul. Sannan kuma Allah ya kira shi da wasu sifofi na daban wanda suka shahe shi, kamar khatamun nabiyyin, kamar bashiran, kamar nadhiran, da'iyan ila Allah. Wannan duka Allah ta'ala ya kira shi da haka cikin wannan sura mai girma mai daraja. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Nan kuma akwai karatu mai girma, domin wanda ya fi kowa tsoron Allah ne aka ce mai ji tsoron Allah. Kenan ba wani abin tashin hankali ba ne idan aka ce ma wani ka ji tsoron Allah. Yanzu da za ka kalli wani ka ce mai tsoron Allah, ka ga ya fara huci yana ɗaukar zahi, ni za ka ce mai ji tsoron Allah. Ina shi yake kamar an takalo haɗan shi, an nuna shi bai ma da imani gaba ɗaya. Shi ko ba haka ba ne ba. Allah ya kira manzon shi ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisai daban-daban daga bakin shi. Ya ce inna akhshakum lillahi wa atqakum lahu ana. Lalle wanda yahi ku jin tsoron Allah, yahi ku kiyaye dokokin Allah, ni ne. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Daga cikin wajajen da ya faɗe shi, akwai lokacin da wasu matasa suka zo gidan shi suna tambaya yaya salon ibadan shi yake a ɓoye. Matan manzon Allah sallallahu suka ba su labari yana ƙiyamar laili, yana kwantawa ya huta, yana azumi, yana tsayawa ya huta. Sai wasu cikinsu suka kalli juna suka ce ina mu ina shi. Ai an gafarta mai abin da ya gabata da ma abin da bai yi ba. In muka bi mai a akwai matsala, kamata ya mu wuce shi wajen addini ko? Ka ce ai ba ɗaya ba ne mu da shi. Ka ji haka fa in mutum yana son ƙirƙiro bid'a ya san tawilin da zai. To su waɗannan ca suka yi ina mu ina shi, ai shi Allah ya gafarta mai zunuban shi, ina shi daban ne. Sai guda cikin su ya ce ni dai ba zan yi aure ba har abada. Shi yana ganin wannan kaiwa makura ne wajen ibada, ya yi watsi da aure a rayuwar shi. Guda kuma cikin su ya ce ni kuma in na kafa kiyamar laili babu zancen tsaya in huta, zancen in kwanta bai mata so ba. Guda cikinsu ya ce Wato shi kuma in ya kafa azumi babu ajewa. Wasu riwayoyi ma wani cikinsu ya ce shi ba zai ƙara cin nama ba da dai sauransu. Suna tahiya ba da jima ba sai ga manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba shi labarin abin da yake faruwa, sai ya ce a kira su. Ko da aka dawo da su ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Ya ce to lalle ni na hi ku jin tsoron Allah, kuma na hi ku kiyaye dokokin shi, amma ina azumi kuma ina tsayawa in huta, ina ƙiyamar laili, ina kwana, ina auren mata. Duk wanda yake jin yana kyamar sunna ta yi koyi da ni, ta wannan baya tare da ni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su cewa addini gaba ɗayan addini shine koyi da shi, shi aka turo. In dai wani wato tsoron Allah ne ya motso maka, to ba kewayen gari ake zuwa a yi ba ko kuma rawa, a'a, ka bibi irin addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. In dai da gaske ne tsakaninka da Allah ibada ce kake, su ne kake ka samu kusancin Allah, ba wai horewa ba ko shiririta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ni na hi ku jin tsoron Allah kuma na hi ku kiyaye dokokin Allah, amma fa ina azumi kuma ina aji azumi. Shi yasa kaga kenan da an samu wani musulmi yayo zahi ya ce to ni in na kafa azumi ba zancen tsayawa, to wannan ya wuce annabi da azumi. Da kaga ka wuce annabi da ibada, to shikenan ka faɗa refandar, baka cikin lissafi. Domin da an ga ibada ka ta taho ta taho da dumi-dumi har ka zarce manzon Allah sallallahu da ibada, wallahi ba ibada bace kake. Shi yasa muke tunatar da ƴan uwan mu zakirai cewa su bi a hankali. Ba fa zikiri ba ne abba da kyau, a wuce iyaka ne cikin shi abba da kyau. Zikiri daidai ne, Alqur'ani ya ce ai zikiri, hadisi Annabi Muhammad sallallahu sun ga matsayin masu zikiri. Amma sai dai abin da muke son mu tunatar da su, zikirin nan yana da tsari. Kuma manzon Allah shine shugaban zakirai, domin shi ya aka sabkar ma aya kuma yayi. To yanzu ka kalli naka, ka kalli nashi, ka gani iri ɗaya. Lokacin za ka gane kai ma da fandar ka faɗa zakiru. Domin in ka kalli yanda kake zikiri, kana rawa, kana tsalle, ka tono girman wannan annabin, ka san billahi lazi ba haka yi ba. Kuma ko ƙwaya ka sha ba ka yarda ka ce haka nan yi, domin mun san kana mutunta shi. Ba za ka taɓa yarda ba ka ce irin yanda kake tsallo, kana rawa, kana gwatso, kana shewa, haka nan ne ake zikiri. To waye koya kenan? Yanzu in muka zo muka yi sallah ta isha'i, yanda muka yi ruku'i, muka yi sujada, muka yi komi, sai mu buga gaba mu ce haka annabi yake sallah, ba kwankwanto ko haka yake sallah, raka'a huɗu yake yi sallar isha'i, kuma irin wannan ruku'in da wannan sujada haka nan ne, saboda babu ɗarɗarɗar cewa babu wani wanda ya wuce iyaka ciki. Amma yanzu kai ana ce ma zakiru kana jin daɗi, sai ka zo kullum ma sabon hauka kake ƙirƙirarwa cikin zikirinka. Yanzu da za a tambaye ka kai kaɗai duk jahilcinka, ce ma zakiru yanzu kana zikiri amma kana rawa, kana shillo-shillo, kana lilo, kana gwatso, kana juyawa, kana kiɗi, tsakaninka da Allah wannan zikirin irin na manzon Allah ne kake yi? Kai da kanka zaka ce wa a'a. To in haka nan ne zakiru, don me yasa ba za ka tuba ba tun kamin ranar rayuwa ta karkata har ta kai ga faɗuwa? Idan kamata ya ka tuba ka yi zikiri mai kyau. Zikiri akwai lada. Allah duk in ya ce ayi zikiri sai ce ayi mai yawa. Haka ayoyin Qur'ani suke faɗi, uzkurullaha zikran kasira, zikiri mai yawa. Amma dai wanda zai dace da samun lada irin ta zikiri sai wanda yayi irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Haka Allah ya taimake mu da gyara. Shi sana Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. To malamai sun ce yaya ne aka fuskantar da ka ji tsoron Allah ga wanda yake kowa jin tsoron Allah? Menene hikima a fuskantar da abu ga wanda dama yana da shi? Kamar misalin kana sallah ne ko sai a ce ma ya kai bawan Allah ka ɗaura yin sallah, kuma dama kana yi. To irin wannan sallah akwai ya cikin Alkur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu, ya ku wanda suka yi imani ku yi imani. Yau wanda suka yi imani ne Allah ya kira ko? Sai ya ce masu kuma aminu, ku yi imani. To wannan salon akwai shi cikin Qur'ani. Wanda yake da abu sai Allah ya kira shi ya ce mashi yayi shi kuma. To in Allah ya kira mai abu ya ce mashi yayi, yana nihin ya dawwama akan shi, kuma ya ƙara jajircewa, kuma ya yawaita. Don haka ya kai annabi, dama kai ne limamin masu tsoron Allah.
Kai ne jagoran masu tsoron Allah, amma ka daɗa, ka ƙara, kuma ka dawwama akan tsoron Allahnka. Wannan shine ɗaya daga cikin amsoshin da malaman tafsiri suka bada. Wasu malaman tafsiri suka ce irin wannan salon ana huskantar da magana ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba da shi ake ba, da al'umma shi ake. Suka ce domin salo ne na Alƙur'ani ya huskantar da magana ga manzan Allah a matsayin shi na jagora, ko da magana ba ta shahe shi ba. Suka ce kamar faɗin Allah ta'ala ne, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Suka ce wannan shi aka fuskantar da zancan, amma ba da shi ake ba. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Kaga ba da shi ake ba ko? Kamar faɗin Allah ta'ala ne, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To wannan aya ita ce ma girgam, ita ce babbar hujja cikin Qur'ani wadda take nuna Allah yana magana da annabi amma ba shi yake nihi ba. Domin lokacin da Allah yake ce mai Allah ya hukunta kakka bauta ma kowa sai shi kadai, kuma iyaye ku kyautata masu, sai ya ce mi in ma bulughanna indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikin su ko su biyun sun kai lokacin tsuha a wajenka, daidai lokacin da Allah yake faɗa mai haka, Allah san babu ko ɗaya, babu uwai babu ubai, Allah ya sani. Manzo Allah tun yana wato da ƙananun shekaru Allah ya karɓi ran mahaihiyan shi, shi kuma ko da aka haihe shi babu mahaifi. To kuma ga aya ta sabka tana cewa idan iyayenka guda biyu sun tsuha suna tare da kai ko kuma guda ɗaya, fala taqul lahumu uffin, to karkace masu tur. Kenan dawa ake da kai da iyayen naka suke nan wurin. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan an dai huskantar da magana zuwa gare shi, amma kwata kwata ba da shi ake ba. To sai su malamai suka ce irin wannan salon ne shi ma an ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah a matsayin shi na jagora, shugaba, abun koyi, amma ana nihin kai mabiyin annabi. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Kaga sai Allah ya kira annabi, ya kai annabi, amma sai ya bada zancen zuwa ga kowa ko idza tallaqtumun nisa, idan za ku sakin mata ku, ya kai annabi idan za ku sakin mata. A'a, shi aka kira amma kuma ba shi aka yi ma magana ba ko? To sai suka ce shi ma wannan ya ayyuhan nabiyyu an kira shi ne, ittaqillaha da kai ake, kai mai ji ko mai karanta ko mai saurare, ka ji tsoron Allah. Shi kuma jin tsoron Allah magabata sun fassara shi da fasarori masu yawa. An samo daga Talq ibn Habib rahimahullahu ta'ala yace taqwallah shine an ta'amala bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa tatruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Yace a ba komai bane taqwa sai ka dora aiki da da'a ta Allah, ka yi aiki da biyayya ga Allah, amma biyayyan nan ga Allah za ka yi ta a bisa haske wanda ya zo maka daga wajen Allah, kuma kana mai kwaɗayin samun sakamako wajen Allah. Ka daina aikata ayyuka na saɓon Allah a bisa haske wanda ya zo ma daga wajen Allah, kana mai jin tsoron azabar Allah. Shi kuma Ubay ibn Ka'ab ya fassara takawa da cewa shine taka tsantsan da kiyayewa, kamar yadda Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an ya tambaye shi, ma hiya taqwa ya Ubay, menene takawa ya kai Ubay? Ubay yace, amma salakta tariqan za shaukin ya Amirul Mu'minin, shin baka taba bin wata hanya ba mai kaya ya kai Amirul Mu'minin? Yace na sha bin hanya mai kaya. Sai yace to yaya kai in ka shigo hanyar da ke da kai kaya ya kake yi? Sai yace tashammartu wajtahata, ina tattare kayana in dagargaje, ina lura in ankare saboda ka in taka. Sai Ubay ya ce za ka taƙwa, ai wannan da kanshi shine ake ce mata takawa, ka kiyaye, taka tsantsan da kiyayewa shine takawa. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kuma karka yi wa kafirai da'a da munafikai, karka yi wa kafirai da'a, domin kafirai waddu law tudhinu fayudhinu, neman suke kai sassauci a ɓangaren addinin ka, su ma su sassauto sai a zo a shiririci. Neman suke ka zo ka bauta ma allolinsu, ka daina abin da kake akan shi. Neman suke ayoyin da suke Wato yaƙi da bautar gumaka, suna cewa zagi ne da aibantawa, a hudda wannan ayoyin sai mu yi imani mu bika. Allah ya ce wala tuti'il kafirin, kar ka yi wa kafirai da'a. Wal munafiqina, kar ka yi wa munafikai da'a. Domin munafikai sun ce su musulmai ne, amma suna kulle-kulle da ba da shawarwari wanda za su kawo matsala da yin abubuwa wanda za su cutar da musulunci. To sai Allah ta'ala ya ce ma annabi kai ya yi wa kafirai da'a. Kuma daga cikin abin da malaman tafsiri suka ambata na ka a yi wa kafirai da'a, sun ce akwai kafiran da suka nemi manzo Allah sallallahu ya kori talakawan da ke tare da shi. Utrudu haula'i, suka ce mai ka kori waɗannan talakawan, mu abin da ke hana mu musulunta muna ganin da ya ku bayi ne a musulunci. Yanzu in muka shigo musulunci a ɗora ganin mu muna sallah muna jerawa da irin su Bilal wa'annan muna jerawa da su, ai wannan kaskanci ne gare mu. In muka zo musulunci yanzu a jera mu a ce duk ɗaya ne da mu da suwa da suwa ne. To in kana son mu mu bi ka, ka kori talakawa da miskinai inda ba su da komi, mu sai mu zo mu bi ka. Allah ta'ala ya saukar da ayoyi banda wannan akan haka. Daga ciki kaga Allah ta'ala ya ce wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashyi yuriduna wajha. Kada ka kori waɗanda suke bautar ubangijinsu sahe da marice suna neman yarda Allah. Kar ka kore su. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Da sauran ayoyi da yawa wanda Allah ta'ala ya to don haka Allah ce kar ka yi wa kafirai da'a, wal munafiqina da munafikai, kar ka yi ma munafikai da'a. Allah ya hana manzo Allah sallallahu ya saurara ma munafikai da kafirai. Allah ya hana annabin shi ya karɓi shawara daga bakunan kafirai ko kuma daga bakunan munafikai. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani kuma mai hikima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbika. Kuma ka bi abin da aka maka wahayin shi daga Ubangijinka. Kenan kar ka bi shawara, kar ka bi ra'ayi na munafikai da kafirai. Me ya kamata ka bi? Ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lalle Allah ya kasance mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah shi kadai. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama abin dogaro. Kaga wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, to Allah dama shine abin dogaro. Wa ala Allah fal yatawakkalul mu'minuna fal yatawakkalul mutawakkilun. Wa tawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Da sauran ayoyi na Alkur'ani da suka nuna manzo Allah sallallahu ya dogara ga Allah. Dogaro yana cikin haƙƙoƙi na Allah wanda shi kadai ake dogaro gare shi. In ka dogara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka buga dabra, domin ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa annabin Allah. Wannan kuskure. Da haka ga Allah ne kadai ake dogaro. Na'am.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ma wani mutum ba zuciya biyu a cikin ƙirjin shi. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Kuma bai sanya matayanku ba waɗanda kuke yin zihari daga gare su, su ne iyayenku. Wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Kuma bai sanya ƴaƴan riƙonku ba a matsayin ƴaƴanku. Zalikum qaulukum bi afwahikum. Wannan fadar ku ne da bakunan ku. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah yana faɗin gaskiya, wa huwa yahdi sabil, kuma shi ke shiryarwa zuwa ga tafarki. Ud'uhum li abaihim, ku kira su Da sunan iyayensu, huwa aqsatu inda Allah, shine yafi zama adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid din, to 'yan uwanku ne a addini, wa mawalikum, kuma majibantanku ne. Wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bih, kuma babu laifi a gare ku a cikin abin da kuka yi kuskure da shi, walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai zukatanku ba su yi ba da ganga. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara mai jin ƙai. Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ma wani namiji ba zuciya biyu a cikin ƙirjin shi. Wannan kuma Allah ya shiga ɓata wasu al'adu daga cikin al'adu na jahiliya wanda gabanin zuwan musulunci, shine daga ciki akwai al'ada ta tabanni. Shine mutum ya mai da ɗan wani nashi kawai, wani a ɗora kiran, wato wani a ɗora kiran wani da ana jingina shi zuwa gare ka kuma ba kai ka haihe shi ba. To wannan a jahiliya suna yin haka, shine Allah ya saukar da wahayi ya ɓata wannan tsari. Sannan haka ma akwai zihari, wanda shi ma lokacin jahiliya suna yin zihari. Mutum ya ce ya siffanta matar shi da mahaihiyar shi, anti alayya ka zahari ummi. To shine Allah ta'ala yake bayanin cewa wannan ababe ne waɗanda suke ba daidai ba, ba su da kyau, shari'ar musulunci ta hana su. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Wannan kuma wani mutum a cikin Qurayshawa, Larabawa suke raye cewa zuciya bi gare shi, saboda mutum ne wanda Allah ba shi fahimta, yana gaugawa riƙe abubuwa, yana fahimta, da suka ce ai zuciya bi gare shi. Shi ma sai yana raya haka nan, yana cewa zuciya bi gare shi, shi yasa yake saurin riƙe abubuwa. To shine Allah ta'ala ya bata wannan zance cewa babu wani mutum da Allah ta'ala ya sanya wanda Allah ya halicce shi da zuciya biyu. Wasu kuma malaman tafsiri sun ambata cewa wasu ne daga cikin munafukai suke cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuciya bi gare shi. Dalili kawai suka ce shine saboda ai yana ganin mu da guda, yana tare da sahabban shi da guda. Saboda sun ga Alkur'ani yana sauka yana ambata halayensu da sifofinsu da abubuwan da suke na sirri da sauransu. Sai suka ce ai zuciya bi gare shi, zuciya guda tana tare da mu, zuciya guda tana tare da sahabban shi. Shine Allah ya karyata su ya ce ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. To mutumin da ya shahara ana ce mashi mai zuciya biyu, sunan shi Jamilu ibn Ma'mar. Wannan kuma ya ta yaƙin Badaru. Da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka tarwatsa mushrikai, sai ya ɗauki takalman shi guda ya mace ga hamata, guda yana ga ƙafa, ya shirya abukawa da gudu. Sai Abu Sufyan ya haɗu da shi, ya ce mashi ya na gane ka da takalmi guda ga hamata guda kuma ga ƙafa? Sai ya ce wallahi ban ma san nayi ba, saboda tsananin gigicewa da ruɗewa bai ma san takalman shi guda da yake ga hamatan shi ba. To tun daga wannan lokaci aka gano ashe ƙarya ce, ba zuciya biyu gare shi ba. Da aka yi mai zuciya biyu in ya shiga ruɗu ya ga bala'i, ya ga mutuwa, sai ya ma bai ma san ya sanya takalmi guda ba a hamata guda ga ƙafa. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Kuma Allah bai sanya matayanku ba allati tudahiruna minhunna, waɗanda kuke yin zihari daga gare su. Zihari shine mutum ya ce ma matar shi anti alayya ka zahari ummi, ke a gare ni kamar bayan mahaihiyata kike. To wannan kuma a jahiliya in mutum yana son ya nuna kamar ya haramta matar shi sai ya faɗa mata haka nan, kenan ya siffanta ta da mahaihiyar shi. To shine Allah ta'ala ya ce matayanku wanda kuke mazihari Allah bai sanya su ba su ne iyayen, kamar yadda Allah ya kawo bayanin haka a cikin suratul Mujadala. Yace alladhina yuzahiruna min nisa'ihim ma hunna ummahatihim, alladhina yuzahiruna min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum. Waɗanda suke yin zihari ga matayensu su ce masu, su sifanta su da mahaifansu, Allah ya ce ba mahaifansu ba ne. In ummahatuhum, babu wasu mahaifa da suke da su illa allai waladnahum, sai dai waɗannan waɗanda suka haihe su. Allah ya kira wannan magana munkar, ya kira ta da zur, ya ce wannan mummunan magana ce, sannan kuma zur ce, karkatattan magana ce, magana ƙarya ce, ba magana gaskiya ba.
Da na wanda ya sifanta matar shi da uwar shi a matsayin yana son ya haramta ta, to yayi magana ta ƙarya. Allah kuma ya sabkar da hukumce-hukumce na kafara a cikin suratu Al-Mujadala, yayi bayanin kafarar da ke da kwai bisa kan wanda ya haka. Shi yasa malamai suka ce kenan yau in aka samu wani mutum ya ce ma matar shi ke kin zama haramun a gare, to me hukuncin shi? To hukuncin shi ɗaya da hukuncin wanda ya zihari. Domin cewa anti alayya ka zahari ummi, shi ma kamar cewa ta zama haramun ne gare shi. Don haka hukuncin shi ɗaya da hukuncin wanda ya zihari. To amma in aka samu mutum ba uwar shi bace ya sifanta matar shi da ita, a ya sifanta matar shi ne da wata daga cikin makusantan shi, kamar ya ce anti alayya ka zahari ukhti, ko anti alayya ka zahari ammati, ko anti alayya ka zahari khalati. Idan ya ce ya sifanta matar shi da ‘yar uwar shi ko ‘yar uwan mamashi ko ‘yar uwar baban shi, domin hukuncin? To a zahiri malamai suna da maganganu akan wannan, amma a zahiri hukuncin iri ɗaya ne da zihari, saboda shi ma sifantawa ne da wadda take haramun gare shi, kenan kamar haramta matar shi ne. To lokacin da mutum ya kamanta matar shi da uwar shi, amma bai kamanta ta ba da zahar, domin ayar Qur'ani ta zo da zancen zahar, zahar shine baya ko? To sai ya ce anti alayya ka rijli ummi, ke kamar kafa uwata ki a gare ni, ko anti alayya ka ra'asi ummi, ke kamar kan uwata kike a gare ni, ko anti alayya ka batani ummi, ko sifanta ta da wata gaba wadda ba baya ba. Me hukuncin? To hukuncin yana nan guda ɗaya ne. Kenan hukuncin yana nan a matsayin zihari. Kenan babu bukatan cewa dole sai in ya ambata zahar ke. To amma idan mutum ya sifanta matar shi da uwar shi ba da manufan zihari ba, ya ce mata ke wance matata wallahi kamar mamata kike, domin hukuncin shi? To nan wurin baka yanke mai hukuncin cewa ya zihari sai in an tambaye shi me yake ni. Dan haka innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Za a dawo akan niyyan shi ne. Me kake nihi da kace kamar uwarka take? Ya ce a uwata kyauta gare ta, ita ma ga kyauta gare ta, ina nihin ita wajen kyauta kamar uwata. To ka gana wurin babu wata matsala ko? Babu wata matsala. Ya halatta wannan mutum ya sifanta matar shi da uwar shi a ɓangaren wasu ɗabi'u da take da. Da ga tana da wasu ɗabi'u na mamashi sai sifanta. Ke kin iya abinci kamar mamata. Kaga wannan ba a cewa yayi zihari ko? Da haka dai ala kulli hal abin da ke zihari shine wato sifanta mata da uwa da manufan wato haramta ta ko kuma da manufan zihari shine yake karɓan. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum. Kuma Allah bai sanya matayenku waɗanda kuke yin zihari daga gare su a matsayin iyayenku. Wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Kuma Allah bai sanya ‘'ya'yan da kuke jingina ma kawunan ku ba a matsayin ‘'ya'yanku. Ad'iya jam'i ne na da'iyu. Da'iyu shine ɗan da zaka jingina shi ga kanka kuma asalin shi ba ɗanka ba ne. To kamar ɗan da kake kula da shi ko ɗan ruƙonka kawai sai ka maida shi ɗanka. Ita kuma wannan ayi kamar yadda waccan ayar ta zihari tana magana ne akan Ausu da shi da matar shi Khawla ibnatu Tha'laba. To haka ma wannan wa ma ja'ala adiyakum shi kuma yana magana ne akan Zaidu ibn Haritha, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Zaidu dan Haritha. Allah ta'ala ce wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum, kuma Allah ta'ala bai sanya ƴaƴanku ba wanda kuke jinginawa gare ku a matsayin ƴaƴanku na gaske. To shi yasa da shi Zaidu kin nan kamin zuwan musulunci ana ma kiran shi Zaid ibn Muhammad, haka suke kiran shi. To sai Allah ta'ala ya nuna bai yarda da wannan, kamar da aya ta gaba ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ce sa bayan Allah ya yi wa annabin shi umarni ya auri matar Zaidu, Zainab ko? Ya aure ta, sai munafukai suka dora yayatawa suna cewa ya aika ga ya aure matar ɗan shi, yana hana su shi kuma gashi ya aikata. Munafukai suka dora yayata cewa ya auri matar ɗan shi, sai da Allah ya sabkar da ayoyi ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu lah. Dan haka Allah ta'ala ya bata wannan aqida ta mutum ya maida dan wani nashi. To har yanzu cikin kafirai akwai irin wannan aqidun.
Yanzu a ɓangaren Turawa, duk wanda ya ga wani ya burge shi kawai sai mai da shi uban shi, sai ya je ma can da takardar shi ce kawai shi a rubuta mai wani shi yake burge shi, a ɗora kiran shi ɗan shi. Ko da shi bai raba, kawai dai ka gani wani shi kenan sai ka shi ka mai da. Yanzu sai ka ga mutum a bature, sai ka ga bature ana kiran shi ɗan wani tsawon rayuwar shi, amma bai da alaka da wannan nan. To don haka musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya musan mahaihin shi, yana kallon shi ya ce ba mahaihin shi ba ne, da gangan yana sane, to wannan kafirci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yana cikin abubuwan da ba su gushewa ana samun su cikin al'umma. Wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan faɗin ku ne da bakunan ku, ku ne kawai kuke faɗin haka da bakunan ku. To tunda bai dama aka ce qaulukum, to an san alqaulu yakunu bil fam, amma sai aka ce bi afwahikum lidilala ala annahu la yujawiz al afwah, don ai nuni akan cewa shi wannan magana da kuke faɗi ba ta wuce bakin, daga nan dai ne kawai ta tsaya. Kenan magana ce wadda kuke faɗi da bakunan ku amma ba ta da wani haƙiƙa. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah shi yake faɗin gaskiya. Sa'id ibn Jubair ya ce wallahu yaqulu al-haqqa ay ya'dil, Allah yana adalci, yana hukunci na adalci. Wa huwa yahdi sabil ay wa huwa yahdi ila as-siratal mustaqim, kuma shine yake shiryarwa zuwa ga tafarki mai kake. Sai Allah ta'ala ya ce ud'uhum li'aba'ihim, ku kira su da iyayensu, huwa aqsatu, shine yafi zama adalci. Ud'uhum li'aba'ihim, kenan wannan lam li'aba'ihim lamul intisab ce, ko kuma lamul istihqaq wa tamlik, kamar a ce fulan li fulan. Kenan ku kiraye su da iyayensu, huwa aqsatu, shine yafi zama adalci inda Allah, a wajen Allah. Kuma iyayen maza ko da maka ce aba'ihim, iyayensu maza ake ni. Na haka ba daidai ba ne a ɗora kiran mutum ana ce mashi wani ɗan wanci. A musulunci wani ɗan wani ake cewa, sunan uba ake faɗi ba sunan uwa ba. Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Yana cikin kuma abin wata aqida da musulmai suka ɗauka wadda ba daidai ba ce, shine mace idan ta yi aure kawai sai a ɗora kiranta da madan wani. Yanzu an daina kiranta da ubanta, a shi mijin wai shi za a ɗora shingina ta gare shi. Sunan ta Ruqayya, shi kuma sunan shi ɗan Barto, sai a ce Ruqayya ɗan Barto ko madan ɗan Barto. To wannan aƙida ce ta Yahudawa da Turawa, musulunci bai yarda ba da wannan. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, ku kiraye su da iyayensu maza, wannan shine yafi zama adalci a wajen Allah. Da haka sai ka samu wata saboda duhun kanta, ita in an kira ta ma madan wani an ga mijinta ta hijin daɗi akan a kira ta da sunan ubanta. Ita ke wannan duk cikin ƙauna ne, shi kuma bata san bugawa ba ne tashar banza da wai. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, shine hi zama adalci a wajen Allah. Kai ko da ma ba ku san uwayensu ba, Allah ya hana ku kira su da wani uba wanda ba shi ya haife su ba. Shi yasa aya ta ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba maza, to ba a yarda ba kuma ku dora raba su ga wani. Fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a addini, wa mawalikum, kuma majibantan ku ne. Dan haka sai ku kira su ya akhi, shikenan. Ya akhi wani, ba sai ka kira shi sunan baba tunda baka san baban shi ba. Ko ya maulaya, ya akhi ya maulaya, idan baka san iyayen shi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sabkar da wannan aya haka ya kira Zaid lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama umratul qada, ya hoto daga Makka, sai diyar Hamza ta biyo shi tana cewa ya am ya am. Ƙarshe Ali ibn Abi Talib ya ɗauko ta, ya ce ma Fadima ɗauki diyar wato amminki. Fadima ta ɗauke shi, aka samu Ja'far da Ali ibn Abi Talib da Zaid sun yi rigima akan wannan yarinya, wa ya kamata ya ɗauke ta ya kula da ita. Manzo Allah ya raba masu garrama. To bayan manzo Allah ya raba masu garrama kuma sai ya gaya masu maganganu masu daɗi duka su ukun, saboda wato manzo Allah sallam babban alƙali ne wanda in ya alƙalanci bai barin wani da zugi. Yasa aka ce ai mutum bai da imani in dai manzo Allah ya gama shari'a kaji kana jin zafi hansu, to akwai matsala.
In manzo Allah ya zo ya yi shari'a, ka ji har yanzu kana jin zahi kamar an cuce ka, kamar ba a ma daidai ba, to alama ce ta cewa kai baka da imani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya ake 100%. To manzo Allah sallallahu sai ya raba gardama, ya ce wannan yarinya za a ba da ta ga 'yar uwan mahaifiyarta, shi kuma Ja'far shi yake aure da 'yar uwan mahaifiyarta Asma'u. Sai ya ce ma Ali ibn Abi Talib, wato anta minna, anta minni wa ana minka, kai daga gare ni kake a asalin ka, ni ma daga gare ka nake, dan haka miji ni ɗaya ne ni da kai. Ali sai ya farin ciki, ko ba a bashi ɗaya ba, wannan magana ai ta ishe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma Ja'far shi kuma ashbahta khalqi wa khuluqi, kayi kamanceceniya da halitta ta kuma kayi kamanceceniya da ɗabi'una. Sai Ja'far ya ji wani daɗi ya kume shi, wannan shari'a ta yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma Zaid shi kuma anta akhuna wa maulana, kai ɗan uwanmu ne kuma kai maulanmu ne. Haka abin da Allah ya mai umarni ya aikata ga Zaidu ko, sai shi ma Zaidu ya ji daɗi. Manzo Allah sallallahu ya ce mai ɗan uwan shi. Don haka Allah ta'ala ya ce idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Wa laysa alaikum junahun fima akhtatum bih, kuma babu laihi a gare ku, babu zunubi a cikin abin da kuka yi kuskure da shi. Kuka kira wani wanda ya shahara ana kiran shi da wani uba wanda ba baban shi ba, sai kuma kuka kuskure cikin rashin sani kuka kira shi da haka nan, Allah ya ce babu laifi, wannan ba ku da zunubi. Amma walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai zukatanku ba su aikata haka da gangan ba. Wannan aya kamar faɗin Allah ta'ala ne, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman ko bima kasabat qulubukum. Allah ta'ala bai kama mutum idan yayi kuskure. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata' wan nisyan wa mastakrihu alayhi. Haka Allah bai kama mutum da kuskure, amma Allah yana kama mutum ne da abin da yayi da manufa da gangan. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ta'ala ya mamu gafara ya ji kanmu. Na'am.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ta'ala ya ce annabi shine yafi dacewa ga masu imani sama ga kawunansu. Wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matayen shi iyayensu. Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd, kuma ma'abuta zumunta shashan su yafi dacewa da shashe fi kitabillahi a cikin littafin Allah, min almu'minina daga masu imani, wal muhajirin da muhajirai, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kun aikata wani alheri zuwa ga masoyanku. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya kasance rubutacce ne a cikin littafi. Annabiyyu aula bil mu'minin, Allah ya ce annabi shine yafi dacewa ga masu imani da masu imani min anfusihim sama ga kawunansu. Mana manzon Allah ya fi ka, ya fi cancantar ka gabatar da shi sama ga kanka cikin dukkan komi. Shi yasa duk wanda ya ji ya hisan kanshi da manzon Allah sallallahu, to akwai tawaya har yanzu tattare da shi. Dole sai ka hisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama ga kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, imanin ɗayan ku baya cika hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'i, har sai na zamanto ni ne na hisoyiwa gare shi sama ga kanshi, sama ga dukiyan shi, sama ga ƴaƴan shi, sama ga mutanen duniya gaba ɗaya. Idan ka ji ka hison wani daga cikin waɗannan sama ga annabi, to akwai tawayen imani gare ka. Ya zamanto ka hisan kanka sama ga annabi, ya zamanto ka hisan dukiyarka sama ga annabi, ya zamanto ka hisan ƴaƴanka sama ga annabi, ya zamanto ka hisan iyayenka ko ka hisan wasu mutane na duniya sama ga manzo Allah sallallahu, to tawaya ce, baraka ce babba.
A suratul Tauba Allah ta'ala ya ambata wato aya wadda take kwatankwacin wannan, inda Allah ta'ala ya ce kul in kana aba'akum, ya zano idan iyayenku su ne kuka hiso sama ga Allah da manzo, idan ƴan uwanku su ne kuka hiso sama ga Allah da manzo da jihadi, idan kasuwancinku, idan dukiyanku, idan kaza, haka Allah ya zano. Sai ce in dai haka nan ne fatarabbasu, to ku jira har lokacin da musiba za ta zo ta tarda ku. Dan haka kenan Allah ta'ala bai yarda ba wani ya fihita kanshi akan annabi. Don haka annabi ya fi cancanta a wajen masu imani sama ga kawunansu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yasa wasu malamai suka ce wannan aya an sabkar da ita ne lokacin da manzon Allah ya kira ya ce a zo a ta yi yaƙi, za a je yaƙin Tabuka. Sai wasu suka ce to bari har mu je mu tambayi uwayenmu. Sai Allah ta'ala ce a ayin annabi ne ya ce a tafi kawai shikenan. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, ba ma zancen iyaye ba kenan ko? Umar bin al-Khattab yadda Allah ta tabbata gare shi, wata rana yana son ya gwada wa manzon Allah irin ƙaunar da ke cikin zuciyar shi ta annabi. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi na fi son ka sama ga kowa, sama ga komi in ban da kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi akwai saura ya kai Umar. Umar ya nazari sai ya ce na rantsi da wanda ran ina yake ga hannun shi, kai na hi ƙaunar kaya ma'aikin Allah sama ga kaina, sama ga kowa da komi. Sai manzon Allah ce al'ana ya Umar. Yana yanzu ne ya ida cika ya kai Umar. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kuskuren da wasu musulmi suke yi, sai su ce ma wasu ba su son annabi. Kuma inda za ka shaƙe shi har idan shi su hoto ba da wata hujja ƙarara wadda ta nuna ya ce me yasa ka ce wani bai son annabi, kawai son zuciyan shi ne da kuma wataƙila ya ba shi haushi, yana son ya rama. To ba a huce haushi da ƙage da ƙarya, domin wanda ka ce ba ya son annabi kai tsaye ka kafirta shi. In dai da gaske ne ba ya son annabi to kafiri ne, domin ba ya yiwa a samu rishin ƙaunar annabi a cikin zuciyar mutum kuma ya tsaya a musulunci daidai da kyaftawar ido ba zai tsaya ba. Don haka kuskure ne ka ce wani bai son annabi ko wani maƙiyin annabi ne, maƙiyin annabi baya son annabi. To wannan kalmomin da suna da sauƙin haɗi ga baki amma suna da hatsari ƙwarai, suna da girma, amma sai dai saboda wasu sun maida su ba komi ba. Duk lokacin da mutum ya ce ƙoshi kawai in ya kallo su ce kaga maƙiya annabi can. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin ba ma wai zancen a ce kana ƙiyayya da annabi ba, a da ya zama zuciyanka akwai wani wanda ka hiso sama ga annabi to akwai matsala. Ko ma wane ne ka hiso sama ga annabi, wallahi tallahi ba ƙaramin matsala ba ce. Da ka ji cewa in aka ambaci wani kawai sai ka ji an ambaci babban masoyanka, ka ji wani irin daɗi da farin ciki, amma aka ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ji irin haka, to akwai tawaya. Ka binciki kanka, ka je kama kanka hisabi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam alqur'ani ya gama ambata shi. Wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ta'ala ya ce kuma matayen manzo Allah sallallahu alaihi iyayensu. Kenan shi manzo Allah matsayin uba yake ga masu imani, domin matayen shi matsayin uwaye suke ga masu imani. To amma wannan uwayen da Allah ta'ala ce su matan manzo Allah sallallahu alaihi iyaye ne, ba ana nihin kamar iyayenka wanda suka haihe ka ba, ba irin wannan. Ana nihin ɓangaren girmama su da matsayinsu. To suna yanda uwaye suke da matsayi suka cancanci girmamawa da karramawa, to haka nan ne su ma suke da alfarma da matsayi. Sannan kuma ana nihin ɓangaren haramcin aurensu, kamar yanda bai halatta ba mutum ya auri uwarshi, to haka nan ne bai halatta ba wani ya jira Allah karɓi ran annabi ya aure ɗaya daga cikin matan shi ko? Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana inda Allahi azima. Don in ma akwai wani wanda ya aje haka a zuciyan shi to an wanke mai wannan abu. Ina jiran Allah ta'ala karɓi ran manzon Allah ya auri wanci. Sai Allah ta'ala ya sabkar da aya. Yace ma kana lakum an tu'zu rasulullahi, baya dacewa gare ku ku cutar da ma'aikin Allah, wala an tankihu azwajahu, ko ku ce za ku auren matayen shi min ba'dihi bayan shi abadan har abada. Kenan sai zamana ba a auren matayen shi, shine ake nihi da iyaye.
Amma ba ana nihin matan manzan Allah iyaye ba ne, duk abin da Allah ya hukunta ɓangaren iyaye su ma hukunta kansu, ba haka nan ba. Don inda haka nan ne da ba a auri ɗiyansu ba ko? An auri ɗiyansu ko ba a aura ba? An aura. Idan da a ce matsayin iyaye a hukumce matsayin iyaye ne gare su, duk hukuncin da Allah ya ɗora kan iyaye, to da baya halatta wani ya auri diyarsu. Amma kaga an auri Fadima ko? Inda wannan ma'anai ce da ba a aure ta ba, da sai ta zama ita ma haramun ne mutum ya aure ta, tunda haramun ne mutum ya aure ɗaya uwar shi ko? ‘Yar uwar shi ce. To don haka kenan malamai suka ce wa azwajuhu ummahatuhum, ana nihin wajen girmamawa, matayensu suna da girma da alfarma irin ta iyaye. Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd fi kitabillah. Wa ulul arham, kuma su ma abuta zumunci, ba'duhum aula bi ba'd, shashan su yahi cancanta da ya ci gadon shashi. Ita kuma wannan aya an saukar da ita ne domin a kore abin da ke da kwai farkon musulunci. Farkon musulunci da an ba da damar ‘yan uwantakar da ke da kwai tsakaninka da ɗan uwanka na musulmi har ka iya cin gadon shi ma. Kamar yadda da muhajirai da ansara manzon Allah ya haɗa ‘yan uwantaka, to sai zamana har suna jin za su iya cin gadon juna. Sai Allah ya saukar da wannan ayi ya ce wa ulul arham, su ma'abuta zumunta, ‘yan uwa na jini, ba'duhum aula bi ba'din, shashan su shine yahi cancanta da ya ci gadon shashi fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Minal mu'minina wal muhajirin, daga cikin masu imani ansar da muhajirai, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kun aikata wani alheri ga masoyanku, babu lahi ku yi wasiya ko ku yi kyauta bayan ranku a bawa na kaza, amma zancen gado dai Allah ta'ala ya ce to wannan masu zumunci su ne suka yi cancanta su shiga da juna. Kana zalika fil kitabi mastura. Wannan hukuncin na cewa masu zumunci su suke cin gadon juna ya kasance rubutacce ne tabbatacce a cikin littahi girgam wanda ba a canza rubutun da ke cikin shi. Da haka ko da Allah ya saukar da hukunci da farko, to wannan hukunci ne wanda za a janye shi daga baya, amma tabbataccen hukunci wanda yake cikin littafin da ba a shahewa, to wannan shine cewa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mun su mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا إنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.